Barkamu da sake saduwa a wannan santa, a wannan cibiya, a wannan markazi na Muniratu Auda Al-Islami da ke nan garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Asabar 22 ga watan tara, watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma yau din yayi daidai da 22 ga watan March, watan uku, miladiya ta 2025, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba manta ba muna tafsirin suratu Fatiha, kuma muna kan faɗin Allah subhanahu wata'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ya ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa ya Allah, kai kadai, dama kai kadai ka cancanta mu bautawa subhanahu wata'ala. Allah kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimako. Bautar Allah subhanahu wata'ala abu ne na farko, kuma shine abu mafi muhimmanci da girma wanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu akanta. Akan haka Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu, ita ce manufar, kuma akanta Allah subhanahu wata'ala ya alƙawari wanda duk ya mutu zai bashi aljanna. Sannan kuma bautawa Allah subhanahu wata'ala shine ke ƙara nuna matsayin bawa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimako, wato Allah subhanahu wata'ala shi kadai muke neman taimakonsa. Ba a neman taimakon wani Allah a cikin abin da Allah ne kadai ke yi. Abin da yake wani Allah zai iya yi, to nan ba laifi ba ne. Kamar misali, da Allah taimaka miƙo mun wayan nan, miƙo waya abu ne mai sauƙi. Ko da Allah kama mun kaya in sauke, ko kaya mun ɗora, ko a sauke kaya akan dabba, ko wani abu makamancin wannan, wannan duka babu laifi. Ko da Allah ka taimaka min da wani abu da Allah ya hore ma zan ci abinci, ko ka taimaka mini da wani abu ba ni da lafiya. Duka waɗannan neman taimako ne, wannan babu laifi dan an yi a wurin wani Allah. Amma aikin da Allah ne kaɗai zai iya yi, babu wanda zai yi sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa in za a nemi taimakon shi kaɗai za a nemi taimako. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal da Sunan Tirmidhi da Al-Mu'jam al-Kabir, haka a cikin Al-Muntakab na Abd bin Humayd, haka Abi Ya'la al-Mawsili a cikin musnadinsa, haka Ibn Sunni a cikin Amal Yawmi wal Layla, haka Khatib Tabrizi ko Tibrizi a cikin littafinsa Mishkatul Masabih da sauransu. Hadisin Sayyidina Mu'adh ibn Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa na kasance a kuturne. Da Hausan an ce kuturnawa shine mutum ya hau mashin ko dabba sai ya goya wani akan dabbar a bayansa, to sai a ce ka kuturna shi. Domin ka ce ya goya shi baranci ne a Hausa, babu goyo sai dai in jikinka yake tabawa. Amma idan akan abin hawa kuke to ba goyo sunansa ba, kuturnawa sunansa. To ya kuturna Sayyidina Mu'az dan Jabal, Sai yake cewa ya gulam inni uallimuka kalimati, ya kai wannan yaro zan sanar da kai wasu kalmomi, zan koya maka, zan gaya maka wasu kalmomi. Ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya gulam, ya kai wannan yaro, inni uallimuka kalimat, zan sanar da kai, zan koya maka wasu kalmomi, zan gaya maka wasu kalmomi. Ihfazillah, ka kiyaye Allah, abin nufi ka kiyaye dokokin Allah. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya ba da umarni wajen aikatawa, to ka kiyaye ka aikata su. Duk abin da Allah ya ce a aikata, to ka kiyaye ka aikata su. Da haka ihfazillah, ka kiyaye Allah subhanahu wataala, ka kiyaye dokokinsa. Kada ka saba wa Allah da abubuwan da ya hana. Idan aka ce musulunci ya tsaye da kai iya guri, to ka tsaya iya gurin. Idan kuma aka ce musulunci ya tsallakar da kai zuwa wani guri, to babu laifi ka tsallaka. Inda aka yi muku iyaka ku tsaya. Idan kuma umarni ne na ayyuka da za ku aikata, to idan an ba ku umarni ku aikata aiki, ku zo wa aikin iya yadda za ku iya. Misali, bauta Allah subhanahu wataala ta fuskar azumi da muke yi a yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi misali. To kaga yanzu ba dole ba ne sai mi me misali? Misali shine yanzu dukkanin mu muka kalli mutane alamu sun gaji, waya haka ma ranar yau bata kai ta shekaran jiya waccan da shekaran jiya waccan waccan ba. To idan aka sha ruwa, to ba za ka sha ruwa ba. Mutane suna shan ruwan sanyi da lemuka da abinci, kai ba ruwanka, sai ka ci gaba da azumin ka kwana a haka. Lokacin sahur yayi, ba za ka yi sahur ba, sai ka ɗaure kawai. Idan ka kai gobe, to kai na kwana ɗaya kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har na kwana biyu na yi. Yanzu kaga wannan ba wanda ya dora masa kai, dan ba za ka iya ba. Nan ana so a nuna maka girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yana yin na kwana biyu ko kwana uku ma. Amma saboda ƙaunar sahabbai ga addini da ƙaunarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka su ma suka zo suna kwaikwaya su yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a a, aini Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni yadda ba ku sani ba ku, dan haka ka ku yi. To sahabbai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su kai haka kawai saboda kai ne shugaban Ahlus sunna a yau, ba ma za ka iya ba. Dan haka kwantar da hankalinka, ba sai kai ba. Kaga wannan sai ka tsaya iya inda zaka iya da an sha ruwa. Sannan ba burgewa ba ne ba da an sha ruwa sai kai sallah ka ce ni sai na yi sallah na yi na fulfuli. A'a, burgewa shine kafin kai sallar ka sha ruwa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To haka kuma a sallah ba dole ba ne a tahajjudi in kuka fara ƙarfe 1 sai kun kai asuba, ba dole ba ne. Idan wannan sallar tahajjudin ta za ta bayi ku rasa sallar asuba, gara ku bata kwata kwata. Ita tahajjudi ba wanda ya ce wajibi ne, ita kuma sallar asuba wajibi ce. To a ƙa'ida kuma ba zai yiwu mutum yana bin ka bashi na 50,000 ka zo kai mai kyautar 30,000 ba. Mutum ne yana bin ka bashin 50,000, sai ka ɗauko 30,000 ka ce ga kyauta su ta. To da kyautar biya na bashi ma, gara ai ka ce riƙe 30 zan cika ma 20. Da haka sallah asuba farilla ce da aka ɗora mana. To wajibinmu shine mu tsaya mu yi ta, amma tahajjudi ba dole ba ne. Amma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi dole ne. Shi ma yake babu yadda za a yi ya kwana ɗaya bai sallar dare ba, ba zai yi ba, ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kullum shi wajibi ne. Shi yasa Allah ya ce da shi wa minal laili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك.
Me yasa?
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa minal laili, Kuma daga wani yanki na dare, ba duka ba kenan. Fatahajjat bihi, kayi tahajjudi da shi, ka tashi ka fara bauta Allah, kana bautawa Allah. Wannan tsayuwar daren da zaka yi tana kawo ɗaukaka, tana kawo arziki, tana kawo biyan buƙata. Idan ka ci gaba da yi, asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmudan, ya kusata Ubangiji zai tsayar da kai a wani matsayi abin yabo. Ranar kiyama Allah zai daga darajarka, bayan daga darajar da Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya ya fi kowa. Za kuma ranar kiyama Allah zai daga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ta kowa. Maiki Allah ya yi fushi a ranar. Annabi Nuhu, annabi Adam a je gurinsa, a je gurin annabi Nuhu, a je gurin Annabi Ibrahim, a je gurin Annabi Musa, a je gurin annabi Isa. A ƙarshe dai duka sai dai su tura mu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan maqam Mahmud da matsayin da ya kai, kaga sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Muhammad, maqaman mahmudan da kake cewa in an kira sallah, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه اللهم مقاما محمودا. To wannan maqaman mahmudan da za a ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Yawan tsayuwar dare, yawan tsayuwar dare. Kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwar dare har kafasa ta kumbura. Nana Aisha ta ce, ya ma'aikin Allah, kana tsawaitawa, kana dorawa kanka, gashi Allah ya gafarta maka abin da ya gabata da baya, gaba da baya, kai baka da zunubai, Allah ya fi maka. To dan me zaka takura wa kanka kullum bauta? Sai ce, afala akuna abdan shakura? To muje, idan Allah ya yafe mun, ya gafarta mun, yayi mun wannan matsayi, to kuma bana gode wa Allah a wannan matsayin da ya mun ba? Ai yaba kyauta ta kushi abin da Allah ya mun, sai in tsaya wajen me? Wajen gode mishi ta fuskar me? Bauta mashi. Da haka zan tsaya wajen bauta wa Allah subhanahu wata'ala akan wannan matsayi da ya bani da wannan mukami da Allah ya kai ni. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi zabi guda uku a tahajjudi. Allah ya ce, ya ayyuhal muzammilu.
يا بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Option na ɗaya.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Option na biyu.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
To kaji option na uku. Allah ya ce, qumil laila, ka miƙe daren gaba ɗaya wajen bauta Allah, ka miƙe dare gaba ɗaya wajen bauta Allah, illa qalila, sai ɗan kaɗan a cikin daren. Wato in ka fara ƙiyamun laili daga farkon dare, sai kaɗan dab da asuba sai ka tsaya haka. Nisfahu, ko kuma rabin daren, aw minhu qalila, ko ka rage kaɗan daga rabin, aw zid alai, ko ka ƙara kaɗan daga rabin. Da haka manzo Allah san zai iya yi rabin dare ba kaɗan, ko rabin dare da kaɗan, ko kuma duka dare ba kaɗan. To wannan bautar Allah subhanahu wataala da muka ce iyyaka na'budu, to ka san ba Allah subhanahu wataala ba wanda zai wannan. Allah ne kadai zai haramta mana ci da sha tun daga ketowa alfijir, kuma mu bi wannan umarnin, kuma ba za mu ci ba, ba za mu sha ba har sai rana ta faɗi. Mutum yana da damar da zai iya shiga ban ɗaki ya sha ruwa, amma saboda yana kallon Allah yana kallonsa, yana jin Allah yana kallonsa, ba zai sha ba. Zai iya ɓoyewa a wani gurin ya ci abinci, amma ba zai ba, saboda me? Saboda ya san Allah yana kallonsa. To ƙarfin imani kenan, shine iyyaka na'budu, domin Allah shi kaɗai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma Allah shi kaɗai muke neman taimako. To wannan bautar ta Allah subhanahu wata'ala da shi shi kaɗai za mu bautawa. Jiya mun ɗauko maganar bayan bauta, a ƙarƙashin bautar cikinta akwai mai dogaro ga Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce, kul huwar rahmanu amanna bi.
قل هو الرحمن آمنا به قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Dan haka.
فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Qul, ya ma'aikin Allah, ka gaya wa mutanen duniya, huwa ar-Rahman, Allah shine ar-Rahman subhanahu wata'ala, amanna bihi, mun yi imani da shi, alaihi, shi Allah din, wa alaihi tawakkalna, ga Allah muka dogara, duk lamuran mu mun ba wa Allah. To shi yasa a yanayin mu a yanzu a Najeriya, da za mu dogara ga Allah, mu miƙa wa Allah lamuranmu, mu miƙa wa Allah lamuranmu, mu dage da yi wa kawunanmu addu'a na alkhairi, mu dage da yi wa kawunanmu addu'a na alkhairi, mu dage da yi wa ƙasarmu addu'a ta alkhairi, mu dage da yi wa shugabanninmu addu'a ta alkhairi. Allah ka gyara mu. Kuma sannan bayan mun yi addu'a Allah ka gyara mu, to mu bi hanyar gyara. Ba kai babu cutar wani, babu kai babu zaluntar wani, ba za a haɗa baki da kai a cutar da wani ba. Duk abin da za ka yi a addininka, a rayuwarka, kakan haɗa rayuwar da addini. Haka addini ya ce a yi, haka rayuwa ta koyar, eh, sai ka aikata. Idan kuma haka ta ce ba, to sai ka ja baya. Da haka duk abin da za ka yi, za ka auna shi da me? Da addini. Shi kenan ka haɗa addu'a da aiki. Yanzu ka roƙi Allah subhanahu wataala ya gyara mu, mu zama mutanen kirki da za a yi alfahari da mu, ƙasar mu ta alfahari da mu. To shikenan, yanzu ka roƙi Allah, eh, to kuma sannan ka gyara. Wanda duk ya ɗauki lokaci yana bautar Allah, za ga ya samu sanyin zuciya. To a ganka cikin sallar jam'i, yawan istighfari, yawan salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kyautatawa iyaye, kyautata ƴan uwa, kar ka cutar da kowa ta kowane ɓangare. To wannan gyaruwan mu kenan, sai ko mu ta addu'a. To sai gyaruwan shugabannin mu. Shugaba inuwa ce ta Allah subhanahu wataala. To za mu yi masa biyayya a cikin abin da ba sabon Allah ba. Idan abu sabon Allah ne, ba za mu yi wa shugaba biyayya ba, ko ya so ko bai so ba, ba za mu ba. Wannan abin sabon Allah ne, ba a bin shugaba ko iyaye ko wani wajen sabon Allah. Amma umarnin da ya ba mu na dokokin ƙasa, wanda kuma dokokin ƙasar maslahan mu ce, to za mu mai biyayya. Tsarin ƙasar, shi shugabanmu ne, to za mu girmama shi, za mu yi mishi da'a, za mu yi mishi biyayya. Duk wani abu da ya kamata mu yi, za mu yi wajen girmama shi da yi mishi biyayya da yi mishi da'a. Idan ya ji, za mu bi, kuma za mu dage da yi mishi addu'a, Allah ya gyara mana shi, Allah ya mana riko da hannunsa. Mun zaɓe su, mun ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. To idan Allah ya ba mu zaɓe, sai mu ce to Allah, mun yi zaɓe, mun kuma baka dama lamarin gare ka. Allah, waɗannan da ka zaɓa mana, tun karan fara sai fara addu'a, Allah ka sa su ne alkhairi gare mu. Allah ka yi riko da ƙwaƙwalwarsu, ƙwaƙwalansu, hannuwansu, ka ɗora su kan daidai, su daidai ɗin da muke so. Ya Allah, ka ɗora su a kai, Allah ka ɗora su akan daidai. To kaga muna yi shugabannin mu addu'a. To idan suka gyaru, mu ma mun gyaru, kaga ƙasa ta samu zaman lafiya. Sannan ita ƙasar, Allah ya gyara mana ƙasar, ya sa mata albarka, ya kare ta daga dukkan wasu mugayen mutane da mugayen hari da duk wata mummunan manufa. Allah ya kare Najeriya a kai, ya kare Najeriya daga wannan harin ko wani mummunan mutane, sawa mutanen na cikin mu ne, na gefen mu ne. Allah ya kare Najeriya daga aukawa cikin wani kunci ko wahala. Idan Allah ya gyara mu, mun gyaru, ya gyara shugabanni sun gyaru, ƙasa ta gyaru, to za a daɗe ba kawo rahoto a gidan rediyo mara daɗi ba. Za a daɗe a police station ba a karanta wani kes ba. To kowa ya zama mutumin kirki, mun gyaru iyayenmu. A kotu sai dai alƙali ya zauna, in gyangyaɗi zai gyangyaɗi kafin a kawo, in dai ba gado zai raba ba. Ba tsinuwa ba, amma in dai muka mu muna zagin kawunan mu, muna tsinewa kawunan mu, to muka zama tsinannu, akwai matsala. Muna zagin shugabanninmu, to in suka zama tsinannu, akwai matsala. Muna zagin ƙasarmu, to in ta zama tsinanna, akwai matsala. To da haka mu zama mutanen kirki, Masu kishin kawunansu, masu kishin ƙasarsu, masu kishin shugabanninsu, masu yi wa juna fatan alkhairi. Babu abin da yake saurin biya wa mutum buƙata a gurin Allah in kana yawan addu'a irin zuciyarka ya zanto babu kowa a ciki. Dan Allah mu ɗauki wannan darasin da kyau, mu yi ƙoƙarin yi. Kai iya yadda za ka yi, kar ka sa ƙyashin wani a ranka, kar ka yi wa wani mugunta ko hasada. In kana da cuta hasada, kamar yadda Allama Shamsuddin Ibn Qayyim ya faɗa cewa wannan cuta ce da mafiya mun faɗa a ciki. To ya kawo abubuwa wajen guda 10 a cikin littafin Sabbada'iul Fawaid. Wannan hanyoyin da za mu bi mu gyara zuciyarmu ya zanto ta gyaru, kar mu zanto muna da gilli ko haƙƙide, ba hikidi ba gilli akan kowa. Zuciyarmu kalau salin ali take, ba mu da damuwa da wani, ba mu da matsala da kowa. Idan muka samu wannan, to alhamdulillah mun samu abin da muke nema. To za ga komai na albarka na ƙasa ya zo. Allah ya sanya mana albarka a wannan ƙasa ta mu, ya sanya wa shugabannin mu albarka, mu ma Allah ya mana albarka. Allah ya ɗauke mana kuncin rayuwa. Allah ya sa shugabannin mu su zama masu tausayi da imani da ƙaunar mu, suna tausaya mana, su ta ƙaunar mu, su ta mana ayyuka. Dama don wannan muka zaɓe su, su ta kyautata mana, mu kuma sai masu biyayya, shikenan a zauna lafiya. To dan haka Allah ne zaka dogara gare shi. In ka dogara gare shi, to sai ya zanto me? Sai ya zanto yayi maka komai. Amma wannan dogaran yana ƙarƙashin bauta. Dole ya zanto kana bauta Allah, domin wannan bautar ita ce dalili. Shi yasa Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Sannan
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Waye Allah?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, shine fasar iyyaka na'budu, kai kadai. Ai yanzu magana bauta muke, kai kadai Allah subhanahu wataala muke bauta. Kamar yadda na faɗa jiya, idan na ce wani ga 10,000, to bai nuna cewa taka ce kai kadai. Zan iya cewa kai da wani, ko ka ba wani kaza, ko so mun kaza. Amma na ce ga 10,000 taka ce kai kadai, to har abada baya nufin fitariya da wani a cikin wannan kuɗi. Da haka Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Bauta Allah, dalilin halittar mu bauta Allah, dan mu bauta Allah. Manufar halittar mu kenan mu bayi. Da haka abin da za mu sa a ranmu, menene manufar bautar Allah, a manufar halittar mu? Zaka zo aka tambaye ka menene manufa da ta sa Allah ya halicce mu, sai ka ce manufar da ta sa Allah ya halicce mu shine dan mu bauta mishi, dan mu bauta wa Allah subhanahu wataala. Wannan bautar ita ce wannan manufar, dan mu bauta Allah. To ba ma mutum, ba ma mutane kaɗai ba. Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, ba ma halicci mutum. To akwai wani abu da nake so mu kula da shi, amma bari mu karasa wannan gabar. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, dan su bauta Allah. Allah ya ce ma uridu minkum min rizqi. Kaga da Allah a ce in aka zo azumi kowa sai ya ba Allah 50,000 50,000, to wani sai dai ban musulunci. To shi yasa Allah ya zama gani mawadaci subhanahu wataala. Kowa yas'aluhu.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Yas'aluhu, yana tambaya Allah, wa halittan sama, man fi samawati, da na sama da na ƙasa, mutane, aljanu, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, duk wata halitta da muka sani da wadda ba mu sani ba suna tambayar Allah. Kowa yana roƙon Allah. Allah shine gani, wa nahnu fuqara'u ilayhi, mu ne mabukata zuwa ga Allah. Da haka mu muke buƙata zuwa ga Allah, shi Allah baya buƙatar komai.
To dan haka ma uridu minkum min rizqin, bana nufin wani arziki ko wani wadata ko kuɗi ko wani abu a gurin. Sai Allah ya kawo buwaya da isa da mulki da kuɗi da kai su ne suke damun kotu, sai Allah ya sifanta kansa da wadata da buwaya da mulki da isa. Allah ya kawo inna wadda tana cikin kayan aiki na taukidi, yace inna Allah, haƙiƙa Allah, huwa razzaqu. Kaga ism mubalagha, bai ce raziqu ba, razzaqu shine mai yawan azurtawa, shine mai yawan azurtawa, zulquwati mai ƙarfi, albatin wanda yake in yayi kamu ba a iya kwacewa, shine mawadaci wanda kowa ke buƙata a gurinsa. Dukkaninmu nan muna neman Allah ya ba mu, ya biya mana bukatunmu, ya ba mu lafiya, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza. Allah babu abin da yake buƙata a gurin. Kuma wannan azumin da muke yi da dukkanin ibadu da muke yi ba dan Allah yana buƙata ba ne, in mun ki Allah bai tauyi ba. Shi yasa hadisi dogo, hadisul qudsi wanda ke cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah ya ce, ya ku bayina, na haramta zalunci a karan kaina, kuma kuma a tsakaninku na sanya zalunci haramun ne, kar ku yi zalunci. Yace ya ku bayina, da tun daga na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku za ku tattara a guri ɗaya ku zama masu yi wa Allah ɗa'a, a ce babu mutumin banza, wannan ɗa'ar taku ba za ta ƙari Allah da komai ba, babu abin da za ku ƙari Allah da shi. Haka kuma da za ku taru gaba ɗayanku, na farkonku da na ƙarshenku, aljanunku da mutanenku, ku zama fajirai kuna saɓa wa Allah, wannan ba zai tauye Allah da komai ba, ba abin da zai rage Allah subhanahu wataala. Haka kuma da na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku, aljanunku, za ku taru ku a guri ɗaya ku ta roƙon Allah, to Allah zai biya wa kowa buƙata, ya ba wa kowa a cikin taskar Allah, a cikin taskar Ubangiji, kamar ka sa wannan ɗan yatsan a cikin ruwan teku, yanzu kamar kogin wuta, in ka sa wannan ɗan yatsan ya ma san kayi, to wannan ɗan abin da ya riƙe wa ɗan yatsan to shine abin da Allah ya ba duniya gaba ɗaya, da na farko da na ƙarshe, har su Adawa, su Samudawa da su Fir'auna da duk mutanen Fir'auna na zamanin, tun daga zamanin fa Annabi Adam fa, tiriliyan mutane nawa ne? To gaba ɗayansu a cikin taskar Allah subhanahu wata'ala bai fi iya ɗan rabin ɗan yatsa, abin da ya taɓo na ruwa shine abin da ya bayar a cikin taskarsa. To kai ka san Allah cikakke ne ta kowace fuska, ta sunayensa, ta sifarsa, ta zatinsa, komai Allah yana da cika, ba shi da naƙasu, ba shi da tawaya. Don haka mu dan mu bauta Allah, Allah ya yi mu, baya buƙatar komai, mu muke buƙatar komai gurinsa. Shi yasa Allah ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Kama yasu.
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu, wane ne wanda yake amsa addu'ar mabukaci idan ya kira shi? Wa yake amsa addu'ar mabukaci idan ya kira shi? Allah ne. Dukkaninmu nan idan muka zo, Allah kai mun kaza, mutarra ma aka ce wanda yake cikin tsananin buƙata. Duk wanda yake cikin buƙata, cikin damuwa, to Allah yake kira. Waye yake amsa wannan? Allah ne subhanahu wataala. Da haka Allah shi ke amsa addu'an mu, yake amsa kiran mu. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya sanya ku halifofi a bayan ƙasa, wannan gwamna, wannan sarki, wannan shugaban ƙasa, wannan sanata, wannan ref, wannan ɗan majalisar jiha, wannan ciyaman, wannan kamsila, wannan sarki, wannan dagaci, wannan hakimi, wannan mai unguwa. Ya sanya ku khulafa al-ard, wannan malami, wannan mai wa'azi, wannan mai faɗakarwa, wannan ya kware guri kaza, wannan ya kware guri kaza, wannan ya kware duka. Duka Allah ne yake muku wannan. To a nan gurin da Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna, malamai suka ce Idan ana magana ƙarfi a Alƙur'ani, to idan Allah zai haɗa mutum da aljan, to aljani Allah yake fara kawo. Domin aljani, kai ma dai ka san aljani aljani. Shi yasa ma in mutum ya zama ifritu, wani ɗan ƙaramin ifritu a ce wani, sai ka ce aljani. Kuma fa shi ma wanda ya faɗi wannan ɗin bai san aljani ba, amma dai ya san a labari aljani mugu ne, kuma aljani gabjeje ne, ba dai halittarsa dai ba irin tamu bace ba. To Allah rama aiki ya same ka. Akwai wasu ayoyi ka lalubo musu. Idan ana magana ƙarfi, in dai za a haɗa ɗan adam da aljani, to aljani yake fara kawowa. Amma in ana magana daraja ko ilimi, za a haɗa aljani da ɗan adam, to ɗan adam ake fara kawowa. Na baka aiki.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Ai ba za ku iya ba.
لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Kun ga ayar da za an ce wa ma khalaqatul jinna, kaga tunda ta fuskar halitta ƙarfi aka nuna mala'iku, an fara kawo wa aljanu kafin a kawo mutane, aka fara kawo wa aljanu saboda me? Isa da ƙarfi da suke da shi. To nan ma a wajen ƙalubalanta da ƙalubale sai Allah ce ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, wal insi da mutane, in istata'tum, kaga iko ne ake so a nuna, sai aka fara kawo aljanu. Amma a wajen daraja da Allah ya zo bayanin matan aljanna sai ya ce me? Lam
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Allah ya ce matan aljanna wasu ‘yan mata ne wanda suke uruban, tsarekun juna, ‘yan mata wanda suke shekarunsu kai ɗaya, atraban, tsarekun juna, wanda suke babu wata alama ta tawaya a tattare da su. To dai Allah yake faɗan su sai ce su irin wannan matan na aljanna ru'a lam yadbisuhunna insu, kaga sai aka fara kawo dan adam, saboda nan maganar daraja ce. In ana maganar daraja ko ilimi, to dan adam za a kawo ba aljani ba. Sai ya ce lam yadbisuhunna insu qablahum wala jan. Waɗannan matan na aljanna wani dan adam bai taɓa taɓa su ba kafin nan, ko wani aljani ba wanda ya taɓa taɓa su. Kai ne mijinsu na farko, ba sa jinin haila, ba nonuwansu ba sa zubewa, ba sa haihuwa, babu ƙazanta, yadda suke haka suke, kuma kai ka fara rare su, kuma naka ne har abada. To a wannan gurin ma Allah ya yi irin wannan abin na nuna ɗan adam yana da daraja ta cikin ilimi. Qul a cikin suratul Isra'i, ai Allah ya magana akan Alqur'ani, ya ce qul la in ijtama'at
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kul, ka ce da su, la in ijtama'atil insu wal jin. Kaga sai Allah ya kawo mai al ins, saboda magana ilimi ne, magana alqur'ani ne, magana ce ta fasaha da balaga. To wannan dan adam ne, aljani shi ba da ta cewa ana, amma da ƙarfi ne kamar baya, to da aljani sai shi. Amma yanzu ana magana fasaha da balaga da ilimi, sai Allah ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu, kace da su da a ce mutum da aljan za su tattaru, ala an ya'tu bi misli hadha alquran, su tattaru da mutanen da aljanu su zo da kwatankwacin wannan alquran, la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya zuwa da makamancinsa ba ma, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da shashin aljanu da shashin mutane za su taimaka wa junansu, ba za su iya ba. Komai za su yadda za su taimake ke ne ba za su iya ba, duk yadda za su yi wannan ba zai yi ba. Kaga wannan yana nuna mai balaga ta alqur'ani da fasaha da ke cikin alqur'ani. To da haka Allah shi kadai na abu da muke bautawa, Wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimako. Taimakon da za mu nema, idan Allah ya kai mu gobe za mu ji wannan taimakon. Allah ya nuna mana, mun ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke neman taimako. To wannan taimakon na me? To sai Allah ya koya mana. To idan Allah ya kai mu gobe za mu ji me Allah ya koya mana. Domin da an bar mu mu nemi taimakon, wani sai ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to a gaba sai ya ce mata, wani ya ce gida, wani. To girman abin ba wai haramun ba ne ba in kai wa Allah kirari kace Allah ka bani gida, ba laifi ba ne. Ba haramun ba ne ba in kai wa Allah kirari kace Allah ka bani mata, ba laifi ba ne. Allah ka bani lafiya, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani jari, Allah duka ba laifi ba ne. Amma girman lahira ake nuna ma a nan. Wannan na duniya mai sauƙi ne, amma kuma wannan mai gushewa ne, amma wancan yana da girma kuma ba zai kauce ba, ba zai gushe ba. Jin ba zai kauce ba, ba zai gushe ba, sai Allah ya faɗe shi. To da haka wannan ƙarfin Allah subhanahu wataala yake nufi, wannan ƙarfin da girman da zaka samu a ranar lahira. To da haka fassarar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in cikakkiya, ka je ƙarshen wannan sumunin waja'alu, waja'alu amma na inda ma yastajibu. To shi waja'alu din, tsallake aya ɗayan farko na waja'alu, karanta min ayar da ke biye da ita da ayar da ke kusa da ita.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Da kyau ɗan gari. Eh. Eh mana. Sai Allah ya ce badi'u samawati wal ard. Allah shine wanda ya kage halittar sama da ƙasa. Ma'ana ya kage halittar sama, in an ce badi'u, shi ya fara ya ƙirƙire ta, bai kwaikwaya gurin kowa ba, kafin shi wani bai irin wannan ba. Ya halicci ƙasa, bayan ya halicci sama ya halicci ƙasa. To yanzu tambaya, da sama da ƙasa wacce aka fara halitta? Da sama da ƙasa me aka fara halitta? Sama. Sama aka fara halitta? Me dalili? Yace badi'us samawati, Allah ya ce ya fara kagar halittar sama ko wal ard, sannan me? Sannan ƙasa? To to ga wata can wata aya da Allah ya ce kwana 6 yayi yana halittar.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Kai yanzu ƙara janyo aya wai dan ka samu irin wukan gindin ɗin nan. Nan ma ya ce Allah ya halicci sama da abin da ke tsakanin su tsawon kwana 6. Ko? To me aka fara halitta? Sama aka fara halitta? Na? Eh, a dama shine to dan haka sama aka fara halitta. To a wani gurin kuma Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha.
والأرض بعد ذلك دحاها.
To akwai kumsa ma a wannan nan gurin, kumsa ne ko kuri aka raja ko? Kuri ne ko? Yau ni dai na san tun muna yara akwai kuri a gurin nan, har yanzu ashe yana nan, yanayin rayuwa bai canza shi a gurin ba. Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, ita kuma ƙasa ba'da zalika, ma'ana ba'da khalqis samawati kenan ko? Wannan fa duk kuna ganin kun samu hujja ko? Kun fi faɗuwa za ku. Kamar yanzu kuna ganin ina taimaka muku da hujjoji, amma a ƙa'ida wanwar kuka yi. Saboda haka Allah ya ce wal arda, ƙasa ba'da zalika, ma'ana ba'da khalqi samawati dahaha. To a ƙa'ida yadda ayoyi suka bayani, ƙasa aka fara halitta, daga nan sai aka halicci sama. To amma da Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, ai ya ce ba kalaka, ya ce ba mai dahau. Dahau shine yi wa ƙasa kwalliya, wa baraka fiha.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Sai Allah ya hukunci.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها.
Sannan kuma
وزينا السماء.
Iman.
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Zalika al-madhkur.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Eh, amma a'a, ai nan din barin da wannan ai su nake sun ba wa hujja daga ba sai zo in daga su a sama sai sauke su a hankali.
قل أئن
Da Allah ya ce sama, yana magana sama ya halice ta fi yaumai, a kwanaki guda biyu irin na Allah. Kuma Allah ya yi wannan dan ya nuna mana rayuwa ka ba a hankali, kakkai gaggawa, komai za ka yi kai a hankali. Allah ya halicce ta a kwana biyu. To sai ya ce wa auha fi kulli sama'in amraha. Wannan samai guda bakwai sai Allah ya yi wahayi kowace sama, ya hukunta mala'ikun da ke ciki da abubuwan da suke cikin ta gaba ɗaya. To ƙasa Allah ya ce qul a innakum
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Dan haka da Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, dahaha dahau shine yi wa ƙasa kwalliya, a sa mata bishiyu, a sa mata ciyawa da duk wasu da duwatsu da shauransu, to shine dahau. Amma da ƙasar dunkulalla ce, ba ta da wannan tsarin abubuwan. To bayan an gama sama, to sai aka ce wal arda ba'da zalika, ma'ana ba'da zalika bayan wancan kwalliyar da aka yi wa sama, ba bayan halittar sama ba, bayan kwalliyar da aka yi mata wanda dama can kafin nan an halicci ƙasa, da haha ita kuma ƙasa sai aka zo aka yi mata dahau, aka yi mata kwalliya. To Allah ya ce badi'u samawati wal ard, Allah shi ya kagi halittar sama da ƙasa, bai gani ba, bai kwaikwaya gurin kowa ba. Anna yakunu lahu walad, ya za ya ce Allah kuma yana da ɗa? Ai ɗa gajiyawa ce isa a same shi. Mutum yana samun ɗa ne dan ya ce zan samu magaji, zan samu mai mun addu'a, zan samu wanda zai mun aikin gona, zan samu wanda zai ɗauki nauyin ƙannensa ko ya ɗauki nauyina. Wannan alama mai gajiyawa, duka da mu alama ce ta mai ta gajiyawa. To shi ko Allah subhanahu wataala cikakke ne, ba shi da buƙatar komai. Shi yasa Allah ce qul huwallahu ahad.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد.
Yace qul, kace da shi, kace da su, huwallahu ahad, Allah shi kadai ne. A larabci al-ahad ba shi da sani. Wahid shine ithnin, talata, arba, amma an kace ahad to ba shi da wannan biyu. Da haka kul kace huwallahu ahad, Allah shi shi kadai ne, lam yalid, bai haifa ba, ballantana ka dangantu da dangin Allah, ba haihuwarsa ake ba. Lam yalid, bai haifa ba, ballantana ka dangantu sa da dangin Allah, ƴaƴan Allah ta'ala wanda laka uluwan kabira. Wa lam yulad, ay Allahu samad, Allahu samad, Allah shine abin nufi da buƙata. Kowa da zuwa ka ce kowa yana roƙon Allah, yana buƙata wurin Allah. To shi abin nufi da buƙata din lam yalid, bai haifa ba, ballantana ka dangantu da ƴaƴansa. Wa lam yulad, shi ba a haife shi ba, ballantana ka dangantu da danginsa. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba shi da kini ko tamka ko sa'a ko tsara ko aboki ko daidai da yayi da Allah subhanahu wataala, ahadin da kowa. Allah shi kadai ne, ba shi da mataimaki, ba shi da buƙata gurin kowa, shi ake buƙata a gurinsa. To dan haka ya za a yi anna yakun lahu walad, ya za a ce Allah yana da? Wa lam takun lahu sahiba, Allah ba shi da mata. Wa khalaqa kulla shay, Allah shi ya halicci komai.
Shi ya halicci dukkanin halittu, ya halicci duka komai. To sai Allah ya ce, wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah kan komai masani ne. Sai ya ce me?
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه.
Kaji ko?
وهو على كل شيء وكيل.
To sai Allah ya ce, Allah kenan, zalikum, wannan da aka ce mai wannan aiki shine Ubangijinku, shine Allah. Fa'budu, ku bauta wa Allah. Ba abin da za ka yi wa Allah irin bauta, shine zai nuna kai ɗin abdu ne, kai bawa ne, bawa ƙasashe wanda yake buƙata a gurin Allah. Shine Allah, ku bauta mashi. Khaliqu kulli shay, shi ya halicci komai, duk wata halitta Allah. To kai yanzu ko ba aya, babu wasu ayoyi, babu wani hadisai, babu wasu hadisai, babu wani nasi a ce da kai Allah shi ya halicci komai. In aka ce komai fa komai, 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 abin nufi duk abin da yake halitta ne, komai. Kuma bishiya ko tsawon nan ne bishiya take, in dai tana da ganye tana haka, to sai da izinin Allah ta yi wannan haka, kaɗawa kawai ta ganyen ta ya kaɗa sai da Allah ya sani. Wannan kwakwalwarka ba ta iya ɗauka ba. Halittu fa, bishiya nawa ce take juyawa take motsawa a lokaci guda? Ganyen bishiya nawa ne yake zubowa a lokaci guda? Amma duka wannan yanayin gaba ɗaya ba zai yi ba sai da izinin Allah. Sai Allah ya sani, sai da izinin Allah abin zai yi. So da haka ya kamata mu san waye Allah, ya kamata mu san girman Allah, ya kamata mu kiyaye Allah. Zalikum Allahu rabbukum, Allah shine Allah. Kuma dan haka fa'budu, mu bauta wa Allah, domin shine ya halicci komai, kuma Allah akan komai mai iko ne. Da haka Allah yana da iko akan komai, yana da buwaya, yana da izza, ya cancanta mu bauta mashi subhanahu wata'ala. Shi za mu bautawa, ba a bautawa kowane mutum, ko annabawan Allah ba a bauta musu, ba a neman taimakon su, ko waliyan Allah ba a bauta musu, ba a neman taimakon su, ko shehunai ba a bauta musu, ba a neman taimakon su, ko shugabanni ba a bauta musu, ba a neman taimakon su, kowaye mutum ba a neman taimakon sa, ba a neman ya biya buƙata. Allah ne bai shi ma halittarsa aka yi, shi ma mabukaci ne a gurin Allah. To da haka iyyaka na'budu, Allah kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimakonka. To Allah mu ma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai muke bautawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke neman taimakonka. Allah ka shiga lamuran, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah bayinka da kake yantawa a wannan watan, Allah ka sanya mu cikin su. Allah ka yanta mu, Allah ka yanta iyayenmu, yayyenmu da kannanmu, Allah ka yanta mu gaba ɗaya, ka yanta malamanmu, Allah surukanmu ka yanta su, Allah abokananmu ka yanta su, abokan karatunmu Allah ka yanta su. Duk wanda yake masallacin nan Allah ka san shi, kai kai shi, kai ka halice shi, Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya, Allah ka biya bukatun iyayenmu gaba ɗaya. Allah waɗanda suka rasu iyayenmu ko malamanmu ko kakanninmu, Allah ka ji su, Allah ka yafe musu. Mun yi tawassuli da azumin, mun yi tawassuli da alqur'ani. Iyyaka na'budu Allah wa iyyaka nasta'in Allah, Allah ka yaye mana damuwa a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana damuwa a wannan ƙasa. Mun yi tawassuli da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Allah, kowa ka wadata shi, Allah ka ɗauke mana talauci, Allah ka ɗauke mana damuwa, ka ɗauke mana kuncin rayuwa, Allah ka wadata kowa da sutura, ka wadata kowa da abinci, ka buɗa kowa a harkokinsa. Allah, Allah mu bayinka ne, mabukata ne gare ka. Allah babu abin da zai tawaya daga cikin taskokinka in ka ba mu, Allah ka ba mu. Allah yadda ka ba bayinka mu ma ba mu. Allah yadda ka daga darajar su, Allah ka daga darajar mu cikin aminci da salama. Allah kare mu da kariyarka, Allah ka isar mana, Allah ka magance mana dukkan wata damuwa, Allah ka yafe mana abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya yafe mana wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana wanda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.